To fa, turƙashi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addini Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla, domin a yau muna ɗauke da wani tsokaci daga bakin shehin malami Sheikh Professor Ahmad Makari, wanda a haƙiƙanin gaskiya a yau Prof Makari ya yi iya ƙoƙarinsa wajen fayyace gaskiya da kuma gaya wa 'yan ɗariƙu gaskiya, inda yake nuni da cewar a inda suke samun matsala da 'yan uwansa 'yan ɗariƙa kenan, yayin da yake ganin gaskiya a wani ɓangare guda. A wani ɓangare guda na mu'amala da kuma bin Allah da manzansa. Hakika dai shehin malami Sheikh Professor Ahmad Makari ya yi jawabi daki-daki dalla-dalla. Mai sauraro, sai a biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla. Fatan mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tashe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Shine mutum ya zage ka, ka gaishe shi, ya dake ka, ka bashi, ya cutar da kai, ka kyautata masa. Saboda mene? Saboda ai ba dan shi kake yi. Wa ya sani ko Allah ya aiko shi don ya ƙara maka ladanka ne? Martani ka mai da martani a ɗariƙance. A ɗariƙance shine idfa billati hiya ahsan. So a kar ka ɗauka wai ɗariƙa. Ni nan ne ake samun, ban son ce matsala, ake samun saɓani da ni tare da ƴan uwa. Ban cika kallon kwalaye ba, ƙawalib ba, na fi kallon muhtawa, ma'ana. Saboda haka dan ka ce mun kai ɗan ɗariƙa, ka rataye hoton Shehu a wuya, ka rataye tasbaha a hannu, ka je taron zikiri can, taron maulidi can, kai ne wannan kai. Na'am, Allah ya karɓa, Allah ya ba da lada, amma fa wallahi sai na ga ya kake wajen bibiyan Shehu radiyallahu anhu, ya kake wajen bibiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kake idan Allah ya umurni, ya kake idan Allah ya hani. To in muka ganka a nan wajen daidai irin na Abu Yazid al-Bastami ko da yake cewa kada ka yaudaru da mutum dan ka gan shi yana tafiya a ruwa kaman kifi, ko yana tafiya a iska kaman tsuntsu, ka ce ga waliyi. Irin yanzu dan abin da yake da mutane, sai mutum ya je ya koyo siddabarin shi, ya je ya koyo tsafin shi, ya je ya koyo bokancin shi, ya je ya koyo shirmensa, ya zo ya maku wani abu na rufa ido. Yana gaisawa da ku ya saki tasbaha a iska, yana gaisawa da kai kaga tasbaha a makale, shikenan a ce ga waliyi wane ya bayyana unguwa kaza. Ko kaga mutum yana dai wani shirme na rufa ido, shikenan sai a ce waliyi ya bayyana saboda ya sa rawani, ya sa posta a ƙofar gida. A'a, ala gafutu malam. Wilaya tana nan cikin bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Yazid ya ce mene? Ya ce kar ka rudu da shi har sai ka same shi wajen umarnin Allah da hanin Allah. Ya yake idan Allah ya umarni, ya yake idan Allah ya hana. Duk mutumin da yake wasa da wannan, to ko da bawan Allah ne, zai yiwu zai iya zama bawan Allah ne, amma yana da rauni cikin bin umarni da hani, kamar wancan mutumin da ke zuwa ya sha giya ko a zo a bige shi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma alimtu ghaira annahu zai.
To haƙiƙa dukkan godiya, yabo da jinjina su tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin kowa da kowa a faɗin duniyar nan da ma duniyar baki ɗaya. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen tsokaci da muka tsakuro maka daga bakin shehin malami Sheikh Professor Ahmad Makari, wanda a yau ya fito yake bayani akan wata ƙadiyya ta zagin wasu, inda ya nuni da cewar baya daga cikin waɗanda yake zagi a ce wani mai laifi ya zage shi, to baka sani ba ma ko Allah ya turo wannan ne don ya kankare maka wasu zunubai. Hakika wannan batu na Prof Makari haka yake, wanda ya yi magana cewar in ka taɓa shi ko ka zage shi ba ya damuwa ba, wannan ba damuwarsa ba ne har a cikin zuciyarsa.
Sannan ya ƙara magana akan cewar abin da suke samun matsala da ko kuma saɓani da 'yan uwansa 'yan ɗariƙu a wani ɓangare guda na mutum aje ya ɗauko hoton shehu ya rataya a wuyansa, ko kuma ya ɗauko carbi yana ja, ko ya je gidan maulidi, haka dai duk wasu al'amura da suka shafi ɗariƙa a ce yana yin su, to baya tabbatar da hakan sai ya tsaya ya bibiye ka, ya ga yanayin yanda kake tsakaninka da Allahnka da Annabi da kuma shehunka. Wanda dai lissafo al'amarin nan kamar haka yanda kuka ji, sai dai ya fara kawo shehu a farko, wanda mu ma muna fatan Allah ya sa kuskure na harshe ba wai har a cikin zuciyarsa ba, domin Allah yana gaban kowa, daga Allah sai manzansa, sai ka kawo wanda za ka kawo. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Wannan bayani ko kuma mu ce tsokaci na Prof Makari ya yi kyau, kuma muna godiya. Sannan kuma za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan ƙadiya da muka kawo maka, mai sauraro. Bisalam, a huta lafiya. Fatanmu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tishe mu alkhairi, ya mana gamdakatar, ya datar da mu, ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu Allahul karim. Bisalam, a huta lafiya.